Ma lakum kaifa tahkumun, ya ce me yasa ne ya kuke wanga ɗan hukunci ce wai musulmi wai kafiri ya yi musulmi ko musulmi da kafiri? Yace za mu sa su mai wanda a musulmi da gaske baya da kafiri, duk wanda aka kafiri da gaske shi ma bai da gaske. Illa ce aqida kake da irin su, karkata kai gare su, suke baka shawa, tsarin suke birge ka. Shi ya kawo manyan abokan mutum kafiri, manyan waɗanda mutum ke sa a masana'an abin da a wurin sana'a shi kafirai. Ɗabi'un da mutum ke koyi da suluk grace na mutum, da tsarin gida ne, da tsarin aure, da tsarin suna, da tsarin matar shi, da komai nashi ka gani irin na kafirai. Kana ba da gare shi ga abin da ke cikin zuciyarka, shi ne kake da imani da shi, kuma shi ke birge ka, kuma abin da ka karkata a gare shi. To kaga ba yiwuwa wanda duke musulunci da gaske za ka yi kama da kana faɗa mutane ga hali ga ɗabi'a. Haka iyayen kakanni suke karin magana tun da a Hausa cewa halin mutum riga bai koyewa, halinka da cikin zuciyarka yadda ka ga rigar ka ba ta koyewa, to haka yake. Ɗabi'un nan da ake gani gare ka a zahiri, an ganka a ga alamun ka, siffarka, yanayin dress ɗinka, maganganunka, aikinka, kazan ka, wurin kai kawunka, waɗanda kake mu'amala da su, kaza kaza naka, to shi ne abin da a halinka a zuciya. Shi ne abin ko da ka tashi akan ji iyaye da kakanni suna ba tare suna yau da gobe ce ta nuna musu kaza kaza ne, kuma haka abin yake. Ba daidai ba ne ka soyayya karkata gaba ɗaya kafirai ne. Za ka yi aure da kai da amaryarka kamar amaryar kafiri, amaryarka cikin gidan sauro da sunan wai wedding gown, kai kuma cikin shadda tayar da kaza da kaza a yanka kai ka menene ba kuma kana ba da adireshi ga aƙida ka, ga tsarin ga abin da ke birge ka. Kai kan zan sako ka taɓa ganin kafiri ya yi aure ya ce a yi walima? Ba ka taɓa gani. To kai kan mai da kanka wannan.